Tana ba wa mutum aiki. Da akwai ɗan dambe masu ɗaukar albashi, su ɗauki fansho da gratuity, duk muna da su duka da dambe da kokowa. To kaga idan ka zo a ƙarshen wannan, idan kana makaranta kuma kana wannan sport ɗin, kuma Allah baka ɗauka akan wannan abu nan, zaka iya zama director of sport, haka zama commissioner of sport, har ma ka nemi wani abu nan in dai ka tsaya akan karatunka. Daga
Misali, Mamman Bashir Ɗanliti, mutane za su ce irin waɗannan training da kake na ƙananan yara ka yi a baya, ka ƙara yi a baya, ka ƙara yi a baya, amma daga ƙarshe abin baya haifar da ɗa mai ido. Abin da nake nufi da abin baya haifar da ɗa mai ido, ko ka yi training ɗin, daga ƙarshe idan suka sun zama wasu, sai su wargatse su tafi inda ma baka tsammani. Waɗannan ɗin da kake koyarwa, baka ganin za su zama haka?
Shi ne ai aka ce maka step by step. Kullum zaka shigar da ilimi. Za a taƙaice, na kai shi mai shekara 20 da wani abu ina harkar dambe, kuma ina cikin hukumar wasanni. Ai ilimin da muka ɗauko shi ba gabaki ɗaya muka zo muka sake shi ba, saboda idan muka sake shi gabaki ɗaya mutane ba su gane ba. Da muka fara ta kan manyan, muka fara haɗa kansu, suka gane cewa competition da suke bayana da amfani, za su zo gari a kewaye su, wannan ai wane ne, a shine wane. Daga nan kuma suka fara sa lalata, wasu suna dan bushe musu kunne, suna ganin suna neman kuɗi da su, muka sake su. Muka zo kamar irin sa autar dan banda su bago shagon yan sanda, su ma muka jawo su, su ma muka cewa ai ala bushe musu kunne, muka sake su. Yanzu muka dawo kan irin sun Ramadan, ko ba gane ba, to su ma yanzu suna da dan da'a ba fiye da manyan ba, suna da dan da'a fiye da wancan. To amma ya zami kuma? Ai sai mu koma kuma mu yi ƙoƙarin yara ƙanana 'yan shekara 12, 'yan shekara 13, 11, 15, su zai zama cewa discipline ɗinsu ya fita bamban da waɗannan. Saboda abin da muke so mu yi shi, muna so yaran da yawancin duk wanda kake gani yana yin irin wannan combat ɗin, ko da a boxing ne ko a sauran abin nan, yaro ne mara galihu, ko ba gane ba, mara gata, mara ji, wanda baya ji abin ɗinsa. Ƙoƙarin da muke yanzu, mun riga mun yi magana da wani malami, malamai guda biyu, wanda ya zama cewa daga safe ƙarfe 10 ko 9 zuwa ƙarfe za su samu awa 2 ko awa 3, yana koya musu karatun Arabic, yana koya musu karatun boko. Daga nan a cikinsu akwai masu basira, suna na suna wannan abin da kuma da wata za su taso, muna da za mu ƙoƙarin mu ga wace sana'a za mu kai su wadda za su je su koyi sana'a. Za ga discipline ɗinsu da ɗa'arsu ya fita bamban da waɗancan. Waɗancan damuwar sun taso ba tare da cikin ɗa'a ba, cikin discipline. Wani ma ya shekara 10, 7, 10 bai san gidansu ba, sai in ya fara samun kuɗi ne ya san gidansu. Yau za ga duk waɗansu ma ba su da aure, sun girma ba aure, saboda ba a zauna akan ba za ma san. Kullum muna ƙara fasaha ne, muna ganin menene zai inganta rayuwar matasa, kuma menene zai inganta rayuwar damba.
Misali, wannan harka ta dambe a yanzu a Najeriya ta zama harka ta kuɗi. Abin da yasa na ce harka ta kuɗi, da dambe suna ake nema, amma yanzu kun wayar da kan harkar dambe, ya zama yanzu 'yan dambe kuɗi. Za ga ɗan dambe da motar shiga da gida da ko, amma da za ga ɗan dambe ko gida ba shi da shi, amma yanzu za ga ɗan dambe da gidan shiga da mota da wani duka dai haka. Yanzu misali, in ka duba, in ka kwatanta irin su Nijar, irin su Senegal da sauran wurare da ake kokowa dai, sun ɗau harkar damben nan, gwamnati ta shigo harkar kokowa. Amma nan Najeriya har yanzu shiru kamar an shuka dusa, babu. Gwamnati ta ƙi ta shigo harkar. Ku kaɗai kuke, ku kaɗai kuke kiɗan ku, ku kaɗai kuke rawar ku. Wace hanya za ku bi wajen ku kun shigo da gwamnati yanda su irin waɗannan yara da kuke training za su samu training wanda na ingantaccen training? In aka ce gwamnati ta shigo abu, kaga zai zama a ce mutum ɗaya da kuma a ce gwamnati aka ga akwai bambanci. Wani ya za ku yi kun shigo da gwamnati wajen ku kun ba wa irin waɗannan yara training?
To mu yanzu nan a nan jihar Kano gwamnati ta shigo, kuma mun samu nasara 100% akan wannan harkar damba. Dalilin mun samu cewa mun samu nasara 100 bisa 100 bisa 100 bisa 100, saboda da an ka kula, basarake ko wani ɗan takarar ɗan majalisa ko gwamna ba zai zo maka gidan damba ba, ko mataimakin gwamna ba zai zo maka gidan damba ba, ko kuma a gayyaci ɗan damba ma ya zo, abin da aka ɗauki ɗan damba ɓarawo. To yanzu na gaya maka neman inci, ko iyayenmu da suka iya mu da kakanninmu da suka nemo Najeriya inci, sai da suka sha bakar azaba, sai a hankali a hankali a hankali kai yana wayewa. Da farko wasan damben da aka yi da wasa ne daga mutanen karkara, mutanen ƙauye da suka ɗauko abin, sun ɗauko shi cikin tsari, da 'yan birni ya zama kuɗi, sai marasa ji suka shiga cikin lamarin, ya zama da cewa ba su damu da abin ba, kawai sai ka yi rashin mutunci sannan za ka samu kuɗin dambe. To kaga a hankali yanzu muna zama na sarki na sarakuna kuma manyan mutane, da an kanka kana kallon dan ba waya ma ba za a damu da cewa Wani da muka kuma dan kaga zaka yi gata dan dambe gidanka, ka zaunar da shi a gidanka, ka bashi abinci, ka ce wa iyalinka wannan dan dambe ne, o wannan shine wane, saboda ana jin shi a social media, kuma ana jin shi a television, a ko ina ana kalla, wani ma yana so ya gaya wannan waye waye wannan din. To kaga kuma mu yanzu nan da kake gani kamar jihar Kano nan, yan dambe a kwanan nan gwamnatin jihar Kano ta ba da damar a ɗauki yan dambe mutum 5 wanda za a dinga biyan su albashin da ya kai kuɗi naira 50,000. To kaga yanzu a ce yaro da ya taso a ko ba ƙaramin aiki ba ne za ka yi a ɗauke ka a baka aiki ko kuma a baka permanent impartial. Idan aka baka permanent impartial ko level 4 aka baka, kana nan kana karatu kana ƙarawa, shine na gaya maka zaka iya zuwa director, zaka iya zama permanent secretary, zaka iya zama shugaban ma'aikata na ƙasa ma gabaki ɗaya. Ko ba gane ba, kuma zaka iya barin wannan abu ka tsaya takara don mutane sun san ka, ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna.
Mamman Bashir Ɗanliti, kusan za mu iya cewa kai ne ka fara harkar dambe na sarauta a Najeriya.
To
Kuma aƙalla ka kai shekara ɗai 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 har shekara kusan 5 zuwa 6 zuwa 8 kana wannan harka ta damben sarauta. An samu Sarki Audun Tunga, an samu su Garkuwan Cindo, an samu irin su Alƙanin Bello, an samu su Dogo Mai Takwasara, har zuwa dai kansu na ƙarshen nan su Ramadan Garba. Misali irin waɗannan yara da ke koyarwa, akwai rana ko kuma lokaci da kake tunanin za ka iya sa musu dambe na sarauta amma na yara ƙanana?
waɗannan yara da kake ganin su yanzu haka gashi nan mun fara wasan competition nasu, wanda kuma a yanzu a cikin kwanan nan za mu sa musu keke. Keke nan da za mu sa musu wanda zai ishe su ɗauka zuwa makaranta, su je makaranta su dawo. Shine wannan keken zai kullum abin da kake nuna, baka sa wa yaro kuɗi da yawa. Idan ka ɓata shi da kuɗi da yawa, kullum ba zai karatu kuma ba zai tarbiya ba, saboda kullum ta Allah zai dinga ganin cewa wannan kuɗin shi ne a gabansa. Ko ba gane ba, ba wai sunan ba, nuna mishi suna. Yanzu duk yaron da aka ce ya zo ya samu ya ci keke, ya samu abin da zai zo wurin gidan dambe, ya zo makaranta, ya je wani abu, ai abin alfahari zai ba da tarihin cewa tun yana yaro ya zama da cewa ya fara cin wani abu. Idan ya fara baka tarihi cewa tun yana ɗan, yanzu ku da kanku yan jarida da kuke gani akwai documentary da za ku yi. Kamata a ce duk waɗannan yaran irin su Alƙanin Bello su waye, kuna da record ɗinsu da tun suna yara, ko ba gane ba, ya kai shekara 10, ya kai shekara 12, ya kai shekara 13, har ya kai da ma ko lokacin da ke koyon damban.
Suna ƙanana. Da ma lokacin da ke koyan damben.
To wannan abu ne wanda za a taɓa cewa wannan abun namu na ƙasa ya ɗauko asali ne, ya ɗauko tun ƙasa, cibiyar ƙasa ne. Kaga zai duniya za ta san cewa wannan wasan da muke namu ai muna da al'adarsa saboda shekaru da dama. Amma yanzu idan ka ce maka a ɗauko maka tarihin kaman wane ne, kamar Mamman Dan Sa'ina da ya rasu, idan ka ce ka ɗauko bidiyo ɗin cewa tun yana yaro da ya fara koyon dambe har ya kai wani level ɗin, baka da shi. Kamar irin su Alƙanin Bello na ce ka ɗauko su tun suna yara, kana da bidiyo ɗinsu da tarbiyyarsu da rayuwarsu da suka yi har zuwa wani wuri, ba ka da shi. To dole ne, shi ne sa muke cewa dole sai mun yi wannan documentary ɗin na waɗannan yaran ƙanana, har za a gane cewa nan da shekara zuwa 10, 15, 20 inda muna da rai, za a ce ai ga hoton wannan wane yana dambe, ya ci kaza, ya ƙara cin kaza, ya ƙara cin kaza. Kullum abin da ke duba record ɗin da menene yayi. Amma yanzu ƴan dambe a Najeriya ba san record ba.
Misali Mamman Bashir Ɗanliti, harkar dambe a Najeriya mutane wasu suna kallonta a matsayin wasa ne na kamar wanda ba su da galihu, wasu haka suke kallonsa, wasu kuma suna kallonsa ma a wasa ne wanda kamar mashaya ko abin da ya kamata haka. Ya za ku yi ku da kuke harkar nan ku wayarwa da mutane kai wajen mutane su tabbatar cewa wannan harka sana'a ce kamar sauran sana'o'i?
Eh to ai shi ne nake gaya maka, na farko waɗannan yaran da kake ganin su, mun gaya maka cewa da karatun su da kula da su yana hannunmu. Tarbiyya, rashin tarbiyya tun mutum yana ƙarami kake ɗora shi akan tarbiyya. Idan ka ɗora shi akan tarbiyya zai maka abin da kake so. Yawancin ƴan damben da kake ganin su, wani ma kana mai alherin ma baya zaki kama zai, saboda bai da tarbiyya. Ga inda kake kiran shi zo ka samu ma bai da tarbiyya. Shi abin da ke tunani kawai ya zai samu kuɗi. Kuma shi yasa kake ganin yawancin gasar sun lalace, dan ban ya kare musu, sun rasa abin da za su yi. To ba a san a ce an zauna kowace ƙasa an zauna haka. Akwai wasan da kan da ke faɗa irin Senegal da sauran menene, duk yawanci suna nan sun bar wasan zaka zo ka samu mutum cikin shagonsa da yaransa kuma yayi karatu, ko ba gane ba. Dole zaka samu cewa da tarbiyyarsa da komai. Shi ma zaka ce kana wurin aiki, zaka ce ba zan je wurin wasa, zai ce ba je ka, Allah ya tsare, kuma zai zo kallo, zai ɗauki arzikinsa ya bayar.
Misali harkar dambe, kuna samun irin wannan matsalan iyaye yara su zo suna tambayar ku ƴaƴa, ko kuma ku da kanku ku bi yaran wajen iyayensu domin
Buka shi da kyau.
Haka take, kaga tun daga nan ba a gane keja ba, za a yi keja ba. Ku buɗe cikin gida tun kuna yara, ku buɗe cikin gida, in an je sama ba ko ya haɗa yi za a yi.
Yau came ake yi yau. Came ake yi.
Amma wani magana wani ba are ne ko wane ne wani kuma kana mun rashin mutunci ka samu aljihun da za ka sa kuma sannan ba wanda ba ka samu.
Came kowa da kowa.
Ka sani tun kana yaro ma za mu yi za mu da barka. Ka buga mana.
Kai, kai je ka ɗau wando.
Yawa kura uba ka buga. Haka take, ka buga ɗan kura uba, ka buga. Ka buga yawa sabon basi, ka buga ɗan kura uba, ka buga. Haka take, ka buga ɗan shakiya, ka buga. Shagon da kura uba mai ka buga. A gani ko tambaye shi kura bai kura ba, tambaye shi, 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 tambaye shi. Musa sha ruwa a dawo. Ya kalli damben yara ya tafi sa, ya ba da yan 2,000 sa, ya yi nishaɗin sa, ya tafi sa. Haka ne. Wani ya sana da damben yaran nan da wuri zai zo. Kuma da wani set guda set huɗu ne ma. Idan yara ƙanana suka fara ƙarfe 4 to wani abu su kai ƙarfe 4:30 ta, sannan sai mabiyan su zo, sannan sai ƙarshe su zo. To ba za a rasa abinci, amma yanzu taron in su ba tsintsiya ba shara ne. Da manyan da banzan duk gaba ɗaya za a haɗa to mun daina. Ta kan wanda za mu fara kuma wanda za mu masu ba da kuɗi abinci ta kansu za mu fara. Lamar ɗan gwamba, yanzu za mu je gare ka aikin ka. Buga mana, jama'a ƙasa lafiya sha kusa. Da furin ma ya san aikinsa. Buga, ka buga, ta ƙasa. Ba ta ta shi ta, ba ta ta shi ta, ba ta ta shi ta, ba ta ƙasa. Ta yawa, ta ƙasa, lafiya ce ta koyar ta ake. Wanda bai iya ba, ta ma koyar ta ake, tana ta ba, kana ta mutum ba, shi ma koya ake. Idan ba koya kana yaro ba za ka iya ba. Allah ba za ka iya ba. Rataya ma ita ma aiki ce. Rataya ma aiki ce, ba ka sassaki ba, to suna yara ke da za su koya. Shi to baban gindi. To, a sha ruwa, bakwai, bakwai, saboda wasu ruwa. Dukkan su shabawa ne, amma ga suna cin ruwa, to za su kai musu su buge da ruwa. Ya za su masu aiki su buge da ruwa. Shagon shagon wai na ne, shagon na ruwa. Shagon musu. Shagon musu, shagon dogon da duk shabawa ne. Sai su kuma su suna yara. Ka ci da ni ma in ci ka. Haka ne. Ba yau da kullum zuwa sai na kallo ba. Eh? Musa, Musa, kai dai ya wuri, babu cikin wanda ya zo kewaya. Kama hannun sai ya kama. Yawa. To, kama hannun ku je ku kewaya. Ku je ku ba kake haka. Ba haka ba. Ba ga gani. Eh? Yawa, yawa zuwa hannun sosai. Yawa. Kuma kai ya ɗinka duba, kai ya ɗinka yawa, yawa, yawa. Eh, yawa sosai. Zura hannun. Hannun da fashi. Da fa duba, yawa, duba za ka da gani. Hannun za ka aika. Eh, let's go. Eh, ka gani, eh, yawa, zura hannun a'a. Jefa hannun, jefa shi za ka yi. Jefa shi za ka yi. Yawa, eh, eh, yawa, yawa, eh, yawa, eh, eh, wata to, eh, yawa, eh, yawa, ka gani, ka gani, eh, yawa, eh, an ya ɗauka yana gani, eh, ka gani, eh, ka gani, yawa, eh, maka, yawa, eh, eh, hau, yawa, eh, hannun za ka aika, eh, ka gani, eh, hannun, eh, duba,
Alifa, Alifa.
eh, eh, kanka, kanka haka, yawa, eh, ka gani, eh, eh, yawa, eh, ka gani, kana haka, duba da kai haka, duba, kanka haka, duba, haka, ka gani, haka, yawa, eh, yawa, ka gani, eh, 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 yanzu kuma Kar ka yi haka. Haka za ka raba shi ta gefe nan, za ka yi haka. Kai ɗan yatsanka kai. Abin sa za ka iya ɗauke haka. Eh, wanda yake gaba ka, eh, ka gani, yawwa, ka gani. Ka iya yatsanka, yawwa, ka gani, eh, yawwa, ka gani, eh, duba, eh, eh, yawwa, tura hannu za ka tura shi za ka yi, eh, yawwa, tura za ka yi, eh, yawwa, ɗauke, eh, tura a sama, a sama, a sama, a sama, yawwa, eh, a sama, eh, yawwa, a sama, a sama, duba, eh, yawwa, a sama, eh, yawwa, eh, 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 ruwa, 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 a ruwa, ruwa, kana kallo, ruwa, eh, a gani, eh, tura za ka hannun, eh, yawwa, hago ne, hago ne, sakari, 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 yawwa, eh, yawwa, tura, tura bakin, yawwa, eh, tura, tura, eh, tura, tura, eh, tura, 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 eh, tura, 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 eh, tura, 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 eh, tura, eh, tura, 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 ƙasa, ƙasa, ka gani, a ƙasa, ka gani, ka gani, eh, yawwa, ruwa, gum, ƙasa, yawwa, eh, eh, yawwa, ƙasa, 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 yawwa, ƙasa, eh, yawwa, ƙasa, shiga rami, shiga, ruwa, shiga, eh, eh.
Riƙa dubawa ƙafarsa da take a gaba, ƙafarka ta gaba.